Wannan tambaya ce aka aiko guda biyu ne, duk akan harkar cryptocurrency ne. Yake cewa, malam, da Allah ina da tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko, akwai wata harka da ake ta cryptocurrency, harkar digital currency. Kamar misali, akwai wani application na Binance ne wannan? To, ba Bitcoin ya ce ba, Binance ko Binance za ka yi download. Eh? Binance? Binance shi yana daga cikin cryptocurrency din kenan? O sunan application din ne. To, application din Binance za ka yi download, ka shigar da bayananka har da BVN wajen yin rijista. Dandali ne na siye da sayarwa. Za ka saka kuɗi a ciki a matsayin jari. Za ka dinga sayan coins yayin da ya faɗi, kai kuma za ka siyar yayin da ya tashi. Za ka iya saya $10, kai kuma ka siyar $20. Amma fa malam, duk kana wannan ne baka san da wa kake ba. In ka gama kuma za ka iya turo kuɗinka da ribarka cikin account ɗinka ka cire. To malam, yaya matsayin wannan harkar a musulunci? Idan ta halatta, ta yaya mutum zai kiyaye riba a cikinta? E to, shi Bitcoin malamai har yanzu suna ta baba akan ya kamata su ɗauke shi a matsayin kuɗi ko kar su ɗauke shi a matsayin kuɗi. Babu wata hujja da ta nuna cewar ba za a bashi matsayin kuɗi ba idan ya riga ya samu karɓuwa, ana ta'amuli da shi tsakanin wato mutane masu yawa. Kamar yanzu, kamar shi Bitcoin, yadda ya zamanto akwai manya-manyan kamfaninnika na duniya da suke amfani da shi, akwai manya-manyan 'yan kasuwa da suke amfani da shi. Bambancin kawai shine cewar akwai ƙasashe da ba su yadda da shi ba. To rashin yardar ƙasa da shi, wannan ba zai mayar da shi ya zamanto cewar ba kuɗi ba. Domin kamar shi kuɗi abu ne da ya samu wato yarda ta mutane. Imam Malik yana cewa da mutane za su yanyanka fatar wato fatar shanu su mayar da shi kuɗi a tsakaninsu, to da sai in ce kada su riba a kai. Ba zan yarje musu su yi riba, zan ƙi musu yin riba a kanta, wato ta zama kuɗi. To kuma wannan ma'ana shine malaman tattalin arziki ma suka ɗauka kan cewa shi kuɗi istilahi ne. Domin hatta wannan takarda da muke amfani da ita, ai ba ta da kima ta kan kanta. Ƙimarta a kan ƙarfin hukuma ne da ta bata cewar ta aminta a kan yana da kima kaza. Da ne ake cewa kuɗin takarda a maimakon zinare ne da babban banki yake riƙe da shi. Da asalin yadda aka samu kuɗin takarda kenan, shaida ce ta cewa wannan takardar tana maimakon zinare nauyi kaza. Amma daga baya, lokacin shekara 1974, lokacin Richard Nixon yana shugaban ƙasan America, ya yanke ya raba dalar America daga gold standard. Da idan mutane suka tara dala ta America, za su iya karɓan gwal daga America. Ya ce babu wannan. Saboda haka aka yanke alaƙar kuɗin takarda da abin da take a matsayinsa na zinare ko azurfa ko makamancin wannan. Ya zamanto tattalin arzikin ƙasa shine yake tabbatar da ƙimar abin da wannan takardar take misaltawa. To amma ba sharaɗi ba ne kan cewa sai wannan kuɗi wannan. Sai kuma yanzu aka zo aka samu mutane waɗanda suka ƙirƙiri kuɗi ta hanyar da babu wanda yake da iko a kansa. Wani banki ko wata hukuma ba ta da iko a kansa. Kowa zai iya yin abin da zai sanya shi ya mallaki wannan kuɗin. Wato kamar yadda zaka ma'adanai, zaka je ka yi ƙoƙari ka samo ma'adani. Idan ka samu wannan, shine maimakon wahalar da ka sha. To su ma haka ake yin ƙoƙari a sami ƙimar wannan kuɗin, abin da suke kira mining. Idan ka je ta tsarin abinsu, program ɗinsu na kwamfuta, za ka iya samun wannan kuɗin. To kai ba muna magana yadda za ka samu kuɗin ba ne a asali, a'a, Kuɗin suna nan sun zamanto ana mubadala da su, ana cinikinsu. Saboda haka idan yayin da suka in dai in an yarda da hukuncinsu a matsayin kuɗi, wanda ni shine matsayina. Domin hujjar su akwai malamai kamar malamin mu Sheikh Muhiddin Al-Qurradaghi da yake ganin cewa tunda babu izinin hukuma ba za a ɗauke su a matsayin kuɗi ba. To izinin hukuma ba sharaɗi ne a cikin kuɗi ba. Kamar yadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, abin da yake tabbatar da abu ya zamanto kuɗi, ya zamanto yana da amincin mutane, ya zamanto kuma kan cewar ana iya mubadala da shi, ana iya a saye da sayarwa da shi. Na uku kuma ya zamanto yana iya riƙe kima. Me ya iya riƙe kima? Mutum ya yadda ya bayar da gidansa ya karɓe shi. Idan ka san ba zai iya riƙe maka kima ba, za ka ba da gidanka ba a biya ka. To in ya samu wannan a cikin zukatan mutane, wannan ya zamanto kuɗi, ba sai da izinin hukuma ba. To tunda ku ya zamanto kuɗi, dole zai ɗauki hukuncin kuɗi. Cinikin kuɗi dole ya zamanto yadan biyad. Saboda haka idan ka shiga kana yi, ba sharaɗi ba ne sai ka san wanda ke mu'amala da shi. Ba sharaɗi ba ne sai ka san wanda kake mu'amala tare da shi. Idan dai wanda yake za ka yi mu'amala tare da shi ka san cewar wato ya mallaki wannan kuɗin. Saboda haka ka sayar masa ya baka a wannan lokacin, ba da jinkiri ba. Ba ka ce kana tunanin ai ƙarshen a farkon shekara kuɗin zai tashi ba, sai ka ce to na saya amma ba zan karɓa ba sai ƙarshen shekara. To in kai wannan an samu riban nasa. Haka zalika kuma ba za ka yi shi wannan app ɗin da za ka yi, ba za ka yi margin ba, ba za ka yi margin trading ba. Kamar alal misali kana da kuɗinka $10, a ce to ka iya cinikin har $100. Amma an kai cinikin $100, abin da duk aka samu ga abin da za ka rinka bani. Amma in kai asara daga cikin $10 nan taka za a ɗauka, $100 na tana nan, sauran dala 90 da na ƙara maka ba za ta taɓu ba. Wannan margin trading in leverage, wannan riba ne da ake bayarwa. So idan kamar yadda inda yake a forex, inda muka sha bayani a nan cewar cinikin kuɗi na kuɗin waje idan za ka yi yadan biyar kuma zai zamanto babu wannan margin ɗin, wato leverage, ya halatta. To sai tambaya ta biyu ya ce ita dai wannan harka ta digital currency akwai wani kamfani da ya fito CDMX daga USA, shi ma yana sai da coins yanzu akan naira 35,000 duk guda miliyan 1, duk guda miliyan 1. Malam bai kai fucika fucika ba, amma ana sa ran nan da shekara ɗaya ko sama da haka zai kai darajar dala ɗaya daidai da naira 480. Wannan shekaramin lissafi zai kuma iya wuce haka. To fa malam, idan haka ta tabbata, naira 35,000 za ta jawo naira miliyan 480. Za kuma su iya fin haka. To kun ji, za kuma su iya fin haka ko su gaza haka. Idan haka ta faru, malam, me halaccin kuɗin nan? Dan an yi haka ta faru a Bitcoin. Ina fatan malam zai taimaka min da amsoshi. Na gode, Allah ya mai da malam gida lafiya. To wato kun ga da haka ne ake wannan kasada ce. Kasada ce, amma ba garar ba ne, ba garar ba ne. In dai ka saya ka karɓa, ka saya ka karɓa abin da ba shi da kima, amma abin da kimarsa ba ta takara ta karya ba, saboda kana ƙaunar cewa kimar za ta tashi ka saya, babu abin da zai hana irin wannan ciniki. Ka saya kai kasada, in ta tashi kai riba, in ta faɗi ka faɗi. Dama shine kasuwanci. In dai ka saye shi ya zamanto yadan biyad, in yadan biyad ba ka saya ba ne akan cewar to na siye shi da farashin yanzu amma ba zan karɓa ba sai bayan shekara ɗaya. In bayan shekara ɗaya ta yi na ga yayi sama, in ce to a bani kayana don dama na riga na siya. In na ga yayi ƙasa, in ce ban karɓa ba, na fasa. To wannan ba zai yiwu ba. Dole ka karɓa yanzu. Dole ka karɓa yanzu. Wannan ciniki ne wanda yake a zahirin ban ga wani abin da yake ya haramta shi ba, inda ya cika sauran sharaɗai. Abin da yake na illa a cikin Bitcoin ɗin nan shine na wannan wani wanda ya rinka karɓan kuɗaɗen mutane cewar ga abin da zai rinka ba su yana kasuwanci a Bitcoin, wai wani Ink Station. A Ink Station, Ink Nation ko?
Inksnation. An kama shi, an kama shi, dama ɗan damfara ne. Shi abin nasa ma har da wani addini addini a ciki. Akwai bautar wani Allah, akwai bautar shaidan a ciki. To yawanci mutane suna yin irin waɗannan waɗanda za su zo su ce muku kawo kuɗinku, duk wata za a rinka baka wani abu. Koyaushe mutum yana tunanin wani duk wani abu wanda ka ji an ce duk wata ga abin da za a rinka baka, an karɓa ahayar kuɗinka, to ka sani shigo shigo ba zurfi ne. Bayan lokaci kaɗan za ka ga ya tafi. Haka aka yi Galaxy, haka aka yi ya suna MGB, MGB Global, ga sunan duk an zo an yi irinsu. Saboda haka a kula. Na'am, menene tambayar ka? Na'am? Aka yi me?
Aka cuce shi, kuɗinsa suka tafi, shi kenan har yanzu.
A dama ashe akwai kasada, akwai kasada. Akwai lokacin da Bitcoin ya rinka tashi, lokacin da Bitcoin ya rinka tashi akwai mutane da suka yi kuɗi na fitar hankali, da kuma ya tashi ya karye akwai mutane da suka karye. Saboda haka kasada ce. Kuma shi yasa idan mutum zai shiga cikin irin waɗannan abubuwa da zimmar cewar zai yi ne don wato ya rinka wato canta, ya rinka canka kacici kacici, abu da ake ce ma speculation, to wannan bai halatta ba, domin nau'i ne na garar. Na'am? Wanda za su baka kuɗin? Ban gane wanda za su baka kuɗi a kyauta ba.
Akwai instination ɗin da ya shigo yanzu wanda za ka yi rijista 1000, wanda duk wata za a turo ma, amma ba ɗaukar kuɗin za ka yi ba, sai dai kawai a kasuwar hada-hadar, a kasuwar hada-hadar za su da turo ma, sai ka sai abu a cikin kasuwar hada-hadar.
Duk da duk waɗannan ba su da duk abin da za a kuɗi za a rinka turo maka kuɗi a bisa me? To. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, ‘yan uwanmu masu larura muna roƙonka Allah ka yaye musu. ‘Yan uwanmu wanda suke larura, akwai ɗan uwanmu wanda yake ya gamu da larurar COVID-19, muna roƙon Allah ka yaye masa. Allah ka inganta masa lafiyarsa. Allah ka gaggauta masa waraka. Allah ka amintar da shi. Da haka akwai kuma wanda muka yake fama da ciwon zuciya, ɗan uwanmu Muhammad Babangida Adam, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka bashi waraka. Allah ka inganta masa lafiyarsa. Allah ka gaggauta masa waraka. Abinda za a yi masa na aiki a zuciya muna roƙonka Allah ka kawo masa shi da sauƙi. Allah kuma ka sa a yi shi cikin nasara. Haka zalika akwai wani ɗan uwan Alhaji Bello ya tafi Taki neman magani, shi ma muna roƙonka ya Allah ka bashi lafiya. Allah ka bashi dacewa da waraka. Akwai ɗan uwanmu shi ma da yake fama da larura a wuri wanda yake shi shi kaɗai, muna roƙonka Allah ka kasance tare da shi. Allah ka yaye masa larurarsa. Allah ka amintar da shi. Allah ka kwantar da hankalinsa. Allah ka yaye masa dukkan abin ki. Ya Allah muna roƙonka ɗan uwanmu Alhaji Mustafa wanda Allah ya masa rasuwa yau da rana, Allah ka gafarta masa. Allah ka karɓi kyawawan ayyukansa. Allah ka yafe masa zunubansa. Allah ka ɗaukaka darajarsa. Allah ka haskaka kabarinsa. Allah ka sa aljanna makomarsa. Allah ka kyauta bayansa. Allah ka kasance tare da shi a cikin kabarinsa. Allah ka karɓi ayyukansa nagari. Allah ka yafe masa kurakuransa. Waɗanda suka nemi addu'a, akwai waɗanda suke sha'anin harkar kasuwanci suke neman dacewa akan abin da za su shiga na kasuwanci, Allah ka ba su dacewa. Akwai wanda aka yi musu haihuwa, muna roƙon Allah ka sanya albarka a abin da aka azurta su da shi. Akwai masu neman, akwai wanda suka yi aure suna neman addu'a, Allah ka ba su tawfiki a auren su. Allah ka haɗa su cikin alkhairi. Allah ka haɗa zukatansu cikin alkhairi. Allah, ƴan uwa waɗanda suka taimaka da abubuwan da aka yi domin samun ɗaukan matakai na rigakafi akan sha'anin wannan cuta ta corona, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka karɓa abin da suka yi. Allah ka gani, kai ne shaida abubuwan da suka yi, gashi nan mun so mu ɗabbakawa, Allah ka karɓa daga gare su. Allah ka sanya shi ya zamanto guzuri a gare su a cikin aljanna. Allah ka sanya shi ya zamanto sanadiyar yayewar kuncin kabari a gare su. Allah ka sanya shi ya zamanto sanadiyar samun hasken kabari a gare su. Allah muna roƙon ka karɓi dukkan ayyukanmu. Allah ka sanya albarka a rayuwarmu. Allah ka jibince mu. Allah ka sanya mu a cikin salihan bayinka. Allah ka karɓi ayyukanmu. Ka sanya mu a cikin jagorori ga masu tsoron Allah. Allah ka yalwata mana arziki.
Arzikinmu. Allah ka yaye wannan tsanani da ake ciki a cikin ƙasarmu. Allah ka yaye mana wannan cuta ta corona. Allah ka ɗauke ta daga ƙasashenmu da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Allah, muna roƙonka ka amintar da mu. Allah, abin da yake damun mu a wannan ƙasa na rashin tsaro, Allah ka yaye mana shi. Wanda suka ɗauki makami suke yin barazana ga mutane, su garkuwa da mutane, Allah ka mana maganin su. Allah ka karya ƙarfin su. Allah ka dakusar da kaifin su. Allah ka iyakance adadin su. Allah ka sallada bayinka a kansu. Allah ka sallada rundunoninka a kansu. Allah ka saukar da tsananinka wanda kake saukar da shi ga mujirman bayi, ya qawi ya aziz. Allah ka ije mana sharrun su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.